Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 28. Nadiya ta ɗan keɓe bakinta ta ce, "Wallahi na bashi lambar ki. Na faɗa masa inda kike bi, na faɗa masa har da food ɗin da ke burge ki." Najiba ta ringa gyaɗa kanta tana idasa kitse jelar kitson matar, domin har ƙarshe take kitse mata shi ya kwanto yaryar da shi. Shi yasa matar ke masifar son ta zo salon ɗin. Ba ta barinsa sai an yaryara mata kitso da ƙunshi, an wanke mata ƙafarta, sannan ta sayi daddaɗan turarukan su masu burge mijinta ainihin. Najiba ta ce, "Kin san me? Ya cika dariya wa kowa ne. Nadiya, ina son namiji mai wasa da yawan yin dariya, amma fa ni kaɗai nake so ya dinga washewa haƙora, ba kowace mace ba haka kawai." Kwankwasa wajen da ake ne ya saka ta kai duban ta ƙofar. Gabza gabzan dogarai har biyun da aka haɗa ta da su ne suke tarewa wanda ake maganar sa hanya. Saurayi ne ji kake jiƙaƙƙe, ya jiƙu har ya jiƙe da cefa, ga iya kwalliya. Yana da kyakkyawan nasaba, gashi da fara'a. Huzaifa ɗan kasuwa ne, sannan yana karatunsa wanda ya fi baiwa kasuwancinsa ƙarfi, domin karatun mamansa ce ke matsa masa, amma ya mallaki abubuwan rayuwar da ba shi ba kowane nasa ma ya huta. A duniyarsa yana son mace mai irin halayen Najiba, ya san ta ne dalilin cousin ɗinsa Nadiya. Najiba na kashe shi, shagwaɓar tana haukata sa, idanuwan tana tsima sa, uwa uba tafkeken ƙugunta mai ƙara masa yarda cewa yes, shi namiji ne. Sakamakon idan ya ganta yakan rasa natsuwarsa, ke ƙara haukata sa da son mallakarta, ta kasance tasa. Yakan je wajen da take buga basketball ya zauna a motarsa, yana hangen yadda take wasan ta, ransa na tafarfasa da kishin mazan wajen. Yakan saki murmushi idan ya ji wajen manya-manyan maza, irin ana hirar 'yan mata an yi katari, wani ya sako zancen beban. Irin yadda take wawusar aljihu na kashe shi. Shi hakan ya saka yake so ma ta shigo nasu aljihun, domin yana ƙara ƙaimin neman sa ne don ya buɗe mata bakin aljihun nan, ta shiga ta yi birgima, ta yi jina-jina, ta wanke ƙafa ta fito. Sai dai abin da ke damunsa ta kasa ba shi dama, ta raina shekarunsa, ta kuma raina yanayinsa. Ya kwatanta tashi ɗaya amsar da ta basa shine murmushin sangarta kafin ta ɗora da faɗin, "Amma tsokana na kake ko? Ka dai san ko da ka girme min bai fi da shekara 2 ba, ga ka mai arhar dariya a kowa. Yaya kake so na maka wayo ka haɗa ni da hukuma?" Bata motsa daga yanda take ba, tana dai kitson tana kallon yanda yake iya yin sa don ganin sun bar shi ya shigo wajen. Kasancewar salon ɗinta sun kwana da sanin maza kan shiga ya saka ba wacce ta wani damu don sun hangi namiji na son shigowa, domin akwai mazan da ke zuwa takanas a yi masu manyan kitso nan, manyan kitson nan na irin samarin nan na zamani. Wasunsu kuwa suka rako 'yan matansu ne, wasu kuwa su kawo matayensu. Nadiya ta miƙe tana ɗaukar ɗan kwalinta ta ce, "A gaskiya wannan sabon tsari na tare mutum a waje ba zai haifa mana ɗa mai ido ba. Ni ban ma san akan wani dalili za ki yarda da irin lamarin nan ke da ba kya so." Ita dai bata ce komai ba, sai ɗan sauran gashin da ya saura take son idasa kitsewa. Fita ta yi ta shiga ƙoƙarin ganin an bar sa ya shigo, sai dai dogarin nan na buɗe baki ya ce da ita, "Mai martaba ya faɗa mana cewar ba wajen shigar maza ba ne, don haka ba zai shiga nan ba." Da mamaki ta koma ba tare da ta yi gardama ba, jin ashe mai martaba ne ya saka dokar hakan akan ƙannensa. Najiba bata ce da ita komai ba bayan ta shaida mata, sai da ta gama kitson nan sannan matar na murna an gama mata ta cire jikka 20 ta miƙa wa Najibar tana ta godiya. Kuɗin ƙunshi ne da kitso da gyaran faratuna da gashin ido tamkar wacce aka yi wa kyauta. Ita ma Najibar cike da fara'a suka yi sallama matar ta tafi. Wurin da take wanke hannaye ta je ta wanke hannayenta ta tas, tana murmushin jin darin wata budurwa da ke faɗin ita gaskiya ita za ta yi mata gyaran gashinta idan ya bushe. Yaranta kuwa suna faɗin ba ƙananan aiki take yi ba, za su iya yi mata kowane kala take so domin ta koya masu kuma sun ƙware sosai. Sai dai ta ƙiya ta ce ko nawa ne za ta biya, ita dai Najibar take so ta yi mata. Hijab ɗinta mai ruwan ash colour ta saka mai hannaye, sannan ta ƙara fesa turare, ta juya ta fita daga shagon salon ɗin. Ƙafar ta sanye da takalmi mai ruwan hijab ɗin, amma ƙafa ciki ne mai ɗan tsini a ƙasansa. Tana fitowa suka shiga bin bayanta, hakan yasa da mamaki ta dakata ta juyo tana kallon su. Duk kawunan su a ƙasa a lokacin da ta juyo, sannan suna faɗin, "Allah ya ja da ranki, Allah ya huci zuciyarki." Bata iya ba su amsa ba sai ƙarasawa da ta inda ya kafe ta da ido kamar ya ɗauke ta da idanuwansa yana kallon ta. Fuskarsa ɗauke da wani irin murmushi mai girman gaske. Tana isa ta ɗan harɗe hannayenta tana kallon sa. A sanye ta ce, "Menene?" Murmushi yana shafa kansa daga gaba zuwa baya. A hankali shi ma ya furta, "Ƙauna ce, don Allah ki bani dama." Motar da ya zo da ita ta kalla, motar nan za ta yi kuɗin.
Huɗun huɗun tata ga ta baƙa siɗik mai shegen kyan tsiya. Bakinta ta ɗan taɓe kafin ta ce da shi, "Mu je." Tare suka yi juyi suka nufi cikin salon ɗin. Da sauri babban dogarin ya ce, "Allah ya taimake ki, an hana maza shiga ciki." Dakatawa ta ta jiyo tana jin uwa ta ce da shi da uban wa suka yi tarayyar siyan wajen da har zai ringa shiga sabgar da ba tasa ba. Sai dai kasancewar ƙwaƙƙwaran gargaɗin da ta samu daga wajen Ammi a lokacin da ta nuna ba wanda zai bi ta ya saka ta cire rubanta daga kansa. Ta furta, "Har da mijin da zan aura?" Da sauri ya girgiza kai yana ba shi hanya. Shi kuwa wani mahaukacin daɗi ya saka shi saurin cin mata suka jera suka shiga salon ɗin tare. Suna shiga sanyin AC ɗin da ke busa salon ɗin ya dake sa. Ƙanshin turaren wuta fa kuma tarin turarukan su na siyarwa da ke cikin wani ƙaton waje mai ɗauke da madubbai ya haɗe ya saka shagon zama cikin wani irin ƙamshi unique da sassanyen sanyi. Juyowa ta tana kallon sa a hankali ta ce, "Ina fatan baka ɗauki maganar da na faɗa da muhimmanci ba, domin dan ka samu shigowa na faɗe ta." Matsota yana kallon ta kafin ya furta, "Zan tabbatar da ita ne, domin ba wanda ya cancanci amsa kiran sunan mijin Princess sai ni." Irin yadda ya magana ya saka ta ɗan juya idanuwanta, sannan ta idasa shiga tana mai cire hijab ɗinta. Dan ita fa idan tana ciki tana aiki gaskiya ba ta saka komai a kanta. Waje ya samu ya zauna kusa da Nadiya saman ƙayataccen kujerar zaman mutum huɗu kafin ya shiga binta da kallo. Budurwar nan ce ta hau saman kujera nan Najiba ta ƙarasa ta shiga jero ciro attach ɗin da za ta saka mata a ɓoye cikin gashin kanta ya zama tamkar gashinta. Sak-sak irin gashinta ta ciro maroon mai duhu sosai. Sannan yanayin santsinta ma ya zama na irin ta gashin matar. Gam wannan abin dai mai danne attach ɗin ta fitar sabo ta ajiye. Sai da ta ƙara busar da gashin sosai sannan ta shiga fitar da wadataccen da zai ɓoye attach ɗin baki ɗaya zagayen kan budurwar. Cikin nutsuwa ta warware attach ɗin nan ta ware daidai misali ta tsaga wanda za ta haɗewa ta haɗe sauran ta soke da 'yar wuƙar kitson nan, sannan ta shiga shafa kwal ɗin nan a jikin attach ɗin. Sai da ta shafa ta ɗan hura da bakinta ya ɗan sha iska sannan ta daidaita ta ɗora shi gaba gaba kaɗan da tsagar, sannan daidai daidai tsiron gashin kafin ta haɗe da gashin can can ƙasa ya kasance ya zauna ɗas da shi ta kuma tsaga wani. Nan da nan ta idasa sakawa, shi kuwa ya wani irin ƙura mata ido tamkar zai cinye ta. ‘Yar uwarsa tun tana masa magana har ta shiru ta rabka tagumi ta zuba wa sarautar Allah ido. Wanda ta ware ɗin nan ta kunce ta haɗe su. Mai ta lakato ta shafa sama-sama don kwal ɗin baya son mai, sannan ta saka abin cajewa ta rinƙa caje gashin har ya haɗe da attach ɗin. Ya haɗe sosai da sosai kafin ta ɗago daga bayan matar. Hakan ya kasance ta baiwa Nadiya baya kenan. Da sauri ya koma saman kujerar yana ɗaga hannayensa ya ɗora saman kansa. Ya ƙara zuba wa ƙugunta ido kafin ya cire dubansa da sauri a fili. Ya furta, "Takwaran kwatsa santa nake kuma sai na aure ta." Duk yawancin 'yan matan wajen shi suke kallo. Babbar yarinyar Najiba ta kawar da dubanta daga kansa, ko jus ɗin da aka ajiye masa ma bai taɓa ba. Najiba kuwa tana jin sa tai kamar bata san ma me yake faɗa ba. Sai da ta tsaga gaban kaɗan ta saka wata 'yar na'ura mai saka gashi ya bi umarni. Ta rinƙa bi a hankali tana ƙara kwantar da shi. Ya yi lumɓuk a gefe guda. Ya kwantar da hankalinsa waje ɗaya sannan tsagar ta fito sosai. Ɗan jel ɗin da ta buɗe ta rinƙa lakata da brush cike da ƙwarewa ta rinƙa ɗan kwanto da ƙananun da suke gaban gashin kan nata. Hakan ya sanya nan da nan budurwar ta ƙara wani shegen kyau, tamkar gashin ta yayi mugun haɗewa da gashin nata, domin kalar ɗaya ne sannan yanayin santsin ma ɗaya ne da shi. Ɗariwan sabo ta siya a nan aka ɗaure mata shi a tsakiya, sai kuma murna take kamar me kafin a saka mata gashin ido a gyara mata girarta. Ita ma ta ci kusan jaka 18.5, sannan ta roƙi idan za ta samu make-up gobe domin auren 'yar uwarta ne ake yi. Sai da Najiba ta dubi time ɗin da take so ta amshi lambar ta tana mai shaida mata za ta duba ta gani zuwa safe. Za ta ba ta amsa idan har za ta samu ɗin. Kuɗin da ta bata ya miƙe ya ɗauko ya zauna yana kallo. Budurwar ya bi da kallo har ta fita kafin ya maida dubansa wajen Najiba da ta dawo ta zauna tana ɗan matsa yatsunta. Nadiya ya kalla ce, "Nadiya, yanzu duka wannan tsayuwar da matata ta yi tana faman aikin nan sun tashi a waɗannan 'yan kuɗaɗen. Duba ba ki ga yadda ta kayar da waccan budurwar kamar gashin kanta, jiya da ta zama wata mai kyan gaske.
Wannan tana fita ta fara warkar maza, amma kuma sai kuɗin aikin matata ya zama ko jaka 20 bai rufe ba. Sassanyar ruwan da ɗaya daga cikin masu gyaran wajen ta buɗe ta zuba a tsaftataccen kofin gilas ta miƙo mata, ta amsa ta sha. Ba mai yawa ba ta miƙa mata, ta ɗora ƙafarta ɗaya kan ɗaya kafin ta kai dubansa wajen su Nadiya. Sai kwatanta masa take cewa ai haka aikin yake, kuma ina laifi kana samun haka ko a wuni ne baki ɗaya, balle ma kafin a tashi za a samu kuɗaɗe na mamaki. Domin salon ɗinta ya zama salon ɗin da sai manyan mata ko 'yan mata masu ajin gaske ke zuwa, domin akwai kashe kuɗi sosai, sai dai aikinta daban ne ko a waje. Dubansa ya maido kanta ya ga su take kallo. Kuɗin ya ajiye yana duban ta ya ce, me yasa ba za a bani dama ba? Mana tunanin zan iya bari ki ci gaba da zuwa wajen nan. Zan sama maki aikin ofis ki kasance a killace Najiba. Idan wata ya mutu ki dafe manya-manya dan na san takardunki. Nadiya ta faɗa min irin takardun da kike da su. Murmushi tai tana kallon sa ta ce, waye ya ce maka aikin ofis ke burge ni? Kaga aikin nan shi na tashi da shi a cikin abubuwan da nake son yi a rayuwana. Shi yasa kaga na ware nan. Da kake maganar aikin ofis, ƙidaya min zan iya samun nawa a wata ne? Huzaifa da gaggawa ya ce za ki iya samun jaka 400, ki har akwai na 500 ɗin da zan iya zuwa na samu abokin mahaifina ya sama maki gurbi a wajen su. Domin idan ya ji matata ce zai samo mana da gudunmuwa da guduma. Murmushi ta masa ta ce a ranakun da ban yi kwalliya ba, nakan tashi da jaka 140 ko 150. Idan ba a samu isassun mutane ba, nakan tashi da jaka 70 ko 80. Idan na samu 'yan kwalliya, amare nakan yi musu kwalliya a jaka 50. Ƙawayen amarya kuwa jaka 20, masu zuwa wajen biki jaka 10. Akwai ranakun da nake tashi daga shago da zunzurutun kuɗaɗe kusan jaka 400 ko sama. Domin idan aka ce maka Juma'a ce, Asabar da Lahadi, wajen nan cika yake da mata da 'yan mata. Amaren ne da uwayen gida. Wayarta ta janyo iPhone tana kallon su ta ce, "Ƙirga min." Ka ɗauka a jaka ɗari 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 kullum, zan iya tashi da nawa a wata? Nadiya ta ce miliyan 3. Najiba ta murmushi ta ce, ba ruwa nake biya ba, ba ni ke biyan wuta ba, sai idan na yi ra'ayi. Abi ke biyan duka. Idan kayana suka yi ƙasa, Ami ke min oda ta cika min shago. Idanuwanta ta ƙara ƙura masa ta ce, shine zan je ofis na yi mi ƙarƙashin ikon wani? Murmushi ya ringa yi a ransa kuwa ya yarda cewar ashe dai kasancewarta babbar yarinyar ba iya kwalliya da kyawun tsari ta tsaya ba, aljihunta nauyi ne da shi, riƙaƙƙiyar ɓoyayyiyar mai kuɗi ce. To amma yaya aka yi ta zama lashe moni? Shi fa ko gara ce ita ce ita wacce take iya ƙarar da dukiyarsa, ya ji ya gani yana kuma santa. Rage muryarsa ya ce ina son ki Najiba. Sai da ta ji wani ɗan ras, tabbas zuwansa kai tsaye da kalamansa na saka ta kallonsa da duba na daban. Cire dubanta ta yi daga fuskarsa, hakan ya saka ya ƙara matso ta sosai yana kallon ta ya ce, ina son na aure ki Najiba, don Allah ki yarje min mana. Kuma duban fuskarsa ta tabbas Huzaifa namiji ne mai kyau, baƙar fata ne shi mai tsafta. Yana da fara'a sosai, gashi mai tsayi daidai misali. Yana da kakkauran jiki sannan yana da ɗan tumbi na jin daɗin rayuwa. Murmushi ta tana cire idanuwanta daga kansa. Wayarta ne ta ɗauki kuka da waƙarsa Akon wacce yake faɗin "Forever I love you forever." Da yake ta kuma ajiye wayar a saman kujera ya saka duk suka kai dubansu. Likitan zuciyata shine ke haskowa a saman sunan mai kiran. Bata damu ba, ta miƙa hannu ta ɗauko sannan ta ɗaga. Salama ya yi mata kafin ya furta, ina cike da begen ranar da zan ganki, shin kina Nijar kuwa? Sai da ta ɗan ta kallon Nadiya, ta ga kamar za ta ɗauke ta da mari, sannan ta yi ɗan murmushi tana satar kallonsa. Sai ta ga fuskarsa ta ɗan canza daga yanayin fara'a zuwa sad. A hankali ta ce da shi, zan taɓo ka likitana. Shi ma murmushin ya kashe yana fatan ta taɓo shi. Idan kana da time, ranar Wednesday ka zo fada. Farin ciki ne kuma ya mamaye zuciyarsa, har ma ya kasa ɓoyewa da yatsunsa ya ƙirga cewar nan da kwana 3 ko? Kanta ta ɗaga, hakan ya sa ya miƙe. Cek ɗin da ya rubuto maƙudan kuɗi ya ajiye kusa da wayarta, sannan ya juya yana murmushi ya masa sallama. Da sauri Nadiya ta ɗauki cek ɗin tana dubawa, sai da ta yi ɗan ihu kafin ta ce, ke, wai kin san nawa ne? Najiba ma tana ta dariya tana kallon cek ɗin ta ce, da alama ɗan uwanki banar harka ne. Nadiya ta ce, Najiba, ina faɗa miki ko waye shi kenan, baki yarda ba ko? Babbar harka ne. Najiba ta ce, na san waye shi. Abin da ya sa na bashi matsayin babbar harka nawa, nawa suke da kuɗi amma ba sa iya cirewa su yi kyauta da su. Sai kiga sun tattare budurwa, ita ba ga wani ba sai su kaɗai. Amma don iskanci kuɗin zuwa salon suna baƙin cikin bata. Gaskiya irin mazan nan ba su da mutunci.
Nadiya ta ninke ta soke mata ita cikin jakarta tana faɗin, "Bana tunanin zai kasance irin mazan nan domin ni kaina domin ki kwana biyun nan Hajiya ce balle ke." Ita dai Najiba littafin da ake rubutawa wayanda suka nemi make up ta ɗauka tana ta dubawa don ganin wanda za su samu. Sai da yamma ta yi sosai wajen ya kuma fara saukan mutane masu fitar dare. Ta je zuwa lokacin sai ta killace kanta suna fira da 'yar uwarta wacce ke magana ƙasa-ƙasa. Ba ta jin daɗin jikinta domin a jiya dai sarki sai da ya karɓi sadakinsa. Najiba ta zaro ido tana ganin uwar sarƙar da ya baiwa Zara'u da makullin mota da hoton motar da kyautar wasu kuyangin amana kafin ta ce, "Zara, wai kyautar me wannan?" Zara'u ta yi murmushi kawai ta ce, "Za ki san ko ta me ba yanzu ba." Ita ma murmushin ta tana kallon uban balan da ta markaɗa ta zabga masa madara da karamfani fiye da adadin da aka buƙata. Ta kafa kai ta shanye. Zara'u da suke bidiyo call ta zaro ido ta ce, "Najiba, ba za ki daina shan kayayyakin gyaran jikin nan ba ko? Gashi wanda kike ɗura min ma sai da na raina kaina. Najiba, sai da na rinƙa maki Allah ya isa fa." Najiba ta yi murmushi tana gyara kayan gefe guda sannan ta rufe firij ɗin. Ta koma ta zauna ta ce, "Anti, ko gobe na ji abu natural wanda zai sharan fage ya gyaran jiki zan yi na sha abina. Dan a gaskiya ba zama zan yi sai an tashi min aure a shirya ni ba." Zara'u ta girgiza kai ta ce, "Anya ba babbar mai jaraba ba ce ke kuwa? To yanzu idan kika auri mijin da hakan bai dame shi ba fa?" Najiba ta yi murmushi ta ce, "Anti, ai shikenan. Kin manta ban saba ba balle hakan ya wahalar da ni. Insha Allahu kowane kalar miji na samu shi zai hora ni ta yadda yake so na zame masa." Zara'u ta yi murmushi ta ce, "Wa kika tsayar?" Ɗayyabu ya faɗa min komai. Ɗazu mai martaba ya turo saƙon na tura lambar Ummu Yarima na tambaya zai kira ta. Ke da Ummul Khairi kuna saƙo gaba yanzu. Najiba ta koma ta zauna tana sauke ajiyar zuciya a hankali ta ce, "Ni kaina ban sani ba. Abin da nake son yi zan tsaye da ƙwara biyu a cikinsu sai na kai wa Allah kukana kan ya zaɓa min daidai da ni." Zara'u ta gyaɗa kanta daga ringishen da take tana mai addu'ar Allah ya ba su mazaje na gari. Ƙwarai ta yi mamakin irin yadda Najiba ta yarda za ta fitar da miji haka cikin sauƙi. Sannan a yanzu ta ƙara jin natsuwa ta shige ta, jin cewar Najibar da kanta ta ƙara jaddada mata har Najiba ce za ta fitar da miji. Lallai ta yarda ƙanwar tata ta fara zama mutum mai nutsuwa.